Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
'Yan bindiga sun kashe mutum guda suka kuma kwashe mutane a coci. An kashe aƙalla mutum guda a wani hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a majami'ar Haske Baptist Church da ke ƙauyen Mini Tasha a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, Najeriya. Ya zuwa yanzu babu wani cikakken bayani a hukumance game da lamarin, amma rahotanni daga yankin na cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu masu ibada, yayin da wasu kuma suka samu raunuka. Majiyoyi sun ce wanda aka kashe ɗin wani likita ne da ke aiki a ma'aikatar lafiya ta jihar Kaduna. Yankin ƙaramar hukumar ta Chikun ɗin dai yana fama da raɗaɗin ayyukan 'yan bindiga, kuma har yanzu ba a kai ga samun yadda ake so ba, duk da ƙoƙarin hukumomi da kariyar al'umma. A ranar Juma'a an tsinci gawarwakin wasu ɗalibai uku daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka sace na jami'ar Greenfield University da ke ƙaramar hukumar Chikun ɗin. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙarar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Sannan ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya. Mun gode masu sauraro.